Siraɗin Rayuwa, babi na 46. Bismillahirrahmanirrahim. Hararar wasa ya jefa mata sanda ya ɗauki wayarsa. Daɗin baki ko? Salon na miki transfer duka kuɗin akawunt ɗin nawa ba tare da na ankara ba. Dariya ta yi. Da na zama ɗaya daga cikin jerin miliyoniyoyin mata matuƙar dukiyar cikin akawunt ɗin Sarkin Kaisa ta dawo hannuna. Dariya ta bashi sosai. Yana murmushi ya mata transfer kuɗaɗe masu nauyi. Har ta yi mamakin yawansu, ta dube shi. Sai ya ɗaga mata gira shi ma yana duban nata ya ce, "Kina mamaki ne? Kaman ban taɓa hidima mai yawa haka kan lamarin Abdulaziz ba kamar yau ba ko?" Kai ta gyaɗa, sai ya gyara zaman shi yana murmushi. Ni ma ina son yarona sosai Aisha. Wala Allah ma fiye da yadda ke kike son shi. Amma dole a matsayina na mai iyali da yawa, wanda Allah ya wajabta min yin adalci a tsakaninsu, dole na dinga taka tsantsan da kuma ƙoƙarin daidaita matsayinsu cikin zuciyata. Ko da a ce wani ya fi soyuwa a zuciyar tawa fiye da wani. Ina son Abdulaziz ba wai don matsayinsa na ɗa namiji ba. A'a. Ina son shi ne saboda soyayyarsa daga Allah take a zuciyata. Bugu da ƙari, a yanayin da Allah ya azurta ni da shi, ko da daga wane jinsi ya fito, ina jin zan so shi fiye da kowa cikin 'ya'yana. Ubangiji ya ɗauke min mahaifina a ranar da ya musanya min da shi. Sai ya tsagaita yana sauke ajiyar zuciya. Kai Fulani ta gyaɗa, har cikin tana jin daɗin yadda yau yake sake jaddada mata soyayyar shalelanta. Iya wannan kawai ya ishe ta alfahari gami da farin ciki tsakanin abokan zamanta. Allah ya yi wa mai martaba rahama, ya kyautata makwanci, ya sa can tafi nan. Amin amin ya Allah Indona, ya faɗa yana murmushi. Ita ma sai ta murmusa tana jin yana ba ta kunya. Amma ina ganin zuwa yanzu da Abdulaziz zai dawo gida, ya kamata a ce an yi maganar aurensa. Saboda shekaru suna tafiya, ina son ya zama babban mutum kamili. Hankalinsa ya sake game jikinsa. Don shi ne magajina a nan gaba kamar yadda kowa ya sani. Maganarsa sai ta ɗan sanya zuciyarta rawa da ya yi zancen auren. Sai ta tuna da nata plan ɗin, duk da yake kwanaki ƙalilan suka rage a gama shi. Hakanan ta gama shirya komai a kansa shi ma. A karan kanta ita ma, tana lissafin zuwa yanzu ya kamata a yi magana tsakanin magabatan Abdulaziz ɗin da na Safuwa, aƙalla a san da zaman juna. Amma furucin mai martaba shi ya yanke zaren tunaninta. Ba tare da ta shirya ba, ya kuma so ɗaga hankalinta. Kin san ɗiyar wajen Farfesa AMK? Wadda ta zo kwanaki hutu ko? Da sauri ta gyaɗa kai, duk da bata shaida yarinyar wani cancan ba. Dan da ta zo, ta sauka ne sashen Fulani Saratu a matsayi na 'yar uwar gida kamar yadda shi mai martaban ya tsara. Sai dai kawai ta shigo ta gaisar da su. Sa'an nan da ta tashi tafiya ta biyo ta yi mata sallama. Ita kuma ta yi mata halin girma kamar yadda ta saba da kyaututtuka kala daban-daban. Tana so ne ta ji abin da ya ɗauko zancen yarinyar. Kamar ya san me take saƙawa kuwa, sai ya ɗora. Da mun fara magana da shi Farfesa ɗin kan yiwuwar haɗa aurensu da Abdulaziz. Ai yana ajewa ta kama, don ita sam maganar ma bata tsaru a kunnenta ba. Ina 'yar Farfesa ina Aziz ɗin? Tana ganin kwata-kwata ba ajinsu ba ne ba. Ai Allah ya taimake ka. Abdulaziz tuni yana da wadda yake so, kuma sun jima da fahimtar juna. Maganar karatunsu duka ita da shi, shi ya kawo tsaikon shigar manya a cikin maganar. Da ɗan mamaki ya dube ta kanan ya ce, "Af, ki ce na kusa tafka kuskure. To amma ya aka yi haka ba mu taɓa maganar da shi ba?" Ni na dakatar da shi, saboda kar ya haɗa karatunsa da soyayya. Murmushi ya sake yi, kamar yaya? Sai ka ce wani mace? Murmushi ta yi tana son sauya akalar zancen. Ka san halin yaran sarai. Matuƙar suka sanya soyayya cikin ransu, karatunsu sai dai addu'a kawai. Ba su iya ɗaukar abu da sauƙi ba. Kau da wannan zancen ya yi ta hanyar cewa, Ɗiyar wace ce ita? 'Yar Alhaji Ibrahim Khalilu Atta. Ɗiyar ƙawata kuma. Idanu sosai Mai Martaba ya zuba mata, wanda hakan ya yi mata kwarjini sosai. Sai ta ɗan basar, kanan ya jeho tambayarsa. Ni da ke kusan duka mun san waye Alhaji Atta. Ina fata Aisha ba auren haɗi za ki masa ba saboda 'yar aminiyarki ce. Don kin san na soke auren haɗi a tsarina gaba ɗaya. Kaf yarana babu wanda zan sake yi wa auren dole. Kai ta girgiza. Sam ba haka ba ne, Allah ya baka yawan rai. Abin da kake tunani ba shi ba ne. Shiru ya ratsa tsakanin. Sa'an nan ya ce, shi kenan, duka mu ajiye maganar tawa da taki. Idan ya dawo zan tuntuɓe shi na ji nashi ra'ayin. Allah ya nuna mana, ta furta tana sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Dukkan wani abu da Aziz ɗin zai buƙata ta riga da ta kammala shi. Hatta da dukkan wani furnitures na ɓangarensa ta sa an musanya masa da wasu. Ko tsinke ba ta bari ba, duk da cewa ba tsufa suka yi ba. Ta yi hakan ne da biyu. Na farko, ta sa an canza dukkan sashen nasa lungu da saƙo. An tabbatar babu wani abin cutarwa a rataye ko a binne. Kanan ta sanya aka ƙara matakan tsaro bayan an gama shirya komai tsaf. Hatta da gidan Mai Martaba ya ba shi kyauta, sai da ta sanya aka tsara shi aka kuma gyara shi yadda zai dace da tsarinsa da kuma son ran shi. Kyautar gidan da ya fi kowanne gida ƙawatuwa cikin gidajen Mai Martaba, wanda ke da shi, ya jawo cece-kuce tsakanin matan nashi. Gwara Adama ta yi ƙoƙari ta ɓoye tsananin ɓacin rai da kuma adawarta cikin kissa da munafurci. Amma Fulani Saratu da ke abinta gaba da gaba, takanas ta iske Mai Martaba da zancen. Murmushi ya yi sanda ta gama jawabinta. Banda abinki Saratu, shi fa yaron nan da kike gani, dole idan ya tashi aure idan ba shi da yadda zai yi na ba shi gida. Idan ta kama ma har da auren in yi masa ɗungurungum. Ƙannen shi kuwa, gaba ɗayansu wataran shi ne a makwafin mahaifinsu. Babu wani abu da na gaza tsakanin yarana. Kowanne ina bakin ƙoƙarin biya masa buƙata da sauke nauyinsu da ya rataya a wuyana. Haka nan, ina ƙoƙarin ganin na daidaita komai tsakaninsu. Babu son kai ko fifiko. Jikinta ya ɗan yi sanyi, saboda ta san cewa hakan ne. Tabbas, yana bakin ƙoƙarinsa na ganin ya yi adalci, ya kuma daidaita matsayin kowannensu. To amma tana matuƙar kishi da Aisha ne, da yadda a komai ta fi su, tun daga farin jini cikin gidan da kuma yawan masoya. Duk da cewa wasu da yawa suna ɓoyewa ne saboda ganin idanunsu. Ka yi min afuwa, Allah ya baka yawan rai. Amma maganar gaskiya, wannan kyauta sam ba ta yi ba. Murmushi ya sake yi, ganin ta kasa ba da cikakkiyar hujja. Kin ga Saratu, na riga na ba wa Abdulaziz gida. Ba wai don baya da. Wannan kawai ra'ayina ne. Kamar yadda nake hidimtawa gami da kashe kuɗi wa ƙannensa a duk sanda zan aurar da su. Ba kuma tare da tashi mahaifiyar ta yi ƙorafi na musu abu ban yi wa nata yaran ba. Haka nan ta ƙaraci ƙananan mitocinta da ƙunƙuni ta miƙe ta fita. Tana jin kamar ta ci wuta saboda ɓacin rai, kishi da masifa da ke cinta. Tsanar Abdulaziz na sake ƙaruwa a zuciyarta. Tana jin gaba ɗaya ya zame musu ƙarfen ƙafa, ko ƙadangaren bakin tulu. Kullum kwanan duniya sai ta ji ko ta ga wani abu game da shi da zai sanya ta baƙin ciki. Ba za ta iya tuna mutum nawa ta hukunta cikin barorinta ba a kan Abdulaziz da tsohuwarsa. Sukan manta su kira shi da sunan da tuni ta haramta shi ta kuma yi jana'izarsa a sashenta. Ko su yi suɓutar baki su yabe shi. Da wannan ɓacin ran ta ƙarasa sashenta tana ƙulla abin yi a zuciyarta. Ƙarfe 2 da mintuna ne na rana a ƙasar ta Mexico. Tun daga unguwar zuwa gidan gaba ɗaya ya ɗauki shiru. Ba ka jin motsin komai sai na abubuwan da ba a rasa ba, saboda ƙarancin zirga-zirgar al'umma cikin unguwar da kewayenta, wanda dama ba kasafai kake jin hayaniya sosai cikinta ba.
Har dama-dama ranakun ƙarshen mako. Daidai lokacin da Bilkisu ke zaune a falon gidan ita da Rakiya. Wayar ta ce a hannunta tana danne-danne, wanda ita kanta ba ta ce ga abin da take yi a ciki ba. Duk da ta san tana duba wasu hadisai ne da ta ɗauke su take bibiya kullum, har ta kusan kammalawa dukansu. Sai dai a yau ba ta gane karatun. Yinsa kawai take, yayin da Rakiya wadda ke zaune a gefenta take kallo a TV wanda yake girke a falon. Mama Sodangi kuwa tana ɗaki tana ci gaba da tattara kayayyakinsu waje ɗaya. Ƙararrawar da ke ƙofar falonsu ta ɗauki ƙara. Dukansu suka kalli bakin ƙofar. Sam babu wani kuzari a jikinta. Saboda haka, Rakiya ta riga ta miƙewa ta nufi ƙofar don buɗewa. Hausa ta ji Rakiyan tana yi na wasu sakanni. Ta saki ƙofar ta dawo ciki. Sai ta wuce kai tsaye zuwa ɗakin Mama Sodangi. Bata jima ba suka fito ita da Maman. Rakiyan ta koma inda ta tashi ta zauna. Mama kuma ta zarce bakin ƙofa. A'a, Lawal, shigo mana. Shigo mana, ya za ka tsaya a nan? Ta yi maganar tana dawowa ciki. Babu jimawa sai ga shi ya bayyana a falon. Ƙaƙƙauran matashi mai duhun fata, yana da tsawo da kuma jiki. Da alamu shekarunsa ba za su haura 38 zuwa da tara ba. Kallo ɗaya za ka yi masa, ka san bai yi kala da zallar Bahaushen Nijeriya ba. Ya yi zubi da 'yan Mali sosai. Da alama jinin can ne. Ba ta zauna ba, sai da ta gabatar masa da ruwa da lemu sannan ta zauna suka gaisa sosai. Ya karkata ya zura hannunsa a aljihun wandon shi, ya fito da fasfot da kuma tiket yana miƙa wa Mama Sodangi. Wannan fasfot ɗinku ne da tiket ɗinku. An kammala komai. Hala Fulani ta iso? Eh, suna can tare da Yarima. Sun zo bikin kammala karatun nashi. Kuma ina tsammanin duka tare za su ko. Da sauri Bilkisu ta miƙe ba tare da ta tsaya jin sauran maganar ba. Tunda ta ji an ambaci sunayensu, ta gundura da zaman falon. Tun can ba ta san meye ya zaunar da ita ba. A hankali ta taka ta shige ɗakinta. Gefen gadonta ta zauna cikin wani irin kasala da mutuwar jiki. Tana ci gaba da danna wayarta, wanda zuwa yanzu ta daina fahimtar komai, sai wani nisan kiwo da ƙwaƙwalwarta ta yi cikin duniyar tunani. Mintuna wajen 20 tana zaune a haka, bata motsa ba, sai lokacin da aka turo ƙofar sa'an nan ta ɗaga kanta. Cikin mutuwar jiki da kasala, bata ce komai ba, ita ma har ta iso gefen Bilkisun ta zauna. Sannan ta miƙa mata wani ɗan koren littafi da wata fefa. Sai da ta kalli abin da take miƙo mata, sannan ta sanya hannu ta karɓa tana juya su. Fasfot ne da tiket na fitarmu daga Mexico. Nan da kwanaki 5 masu zuwa idan Allah ya yarda. Ba za ta iya tantance me ta ji ba, sai dai abu guda da za ta iya ganewa, wani sashe na zuciyarta ya cika da farin ciki da murnar samun 'yanci, yayin da wani sashen ya cika fal da fargaba da tsoro. Ga wani irin cushewa da ƙirjinta ya yi, wanda bata san na meye ba. Allah ya kai mu, ta faɗa cikin sauri-sauri tana lalubar lambar wayar Umma Katti, wanda kusan yawancin lokuta da wayarta take magana da 'yan ƙannenta. A hankali doguwar mota ta alfarma wadda ke ɗauke da iyali da kuma ahalin masarautar Kaisa, wanda ya haɗa da Fulani Aisha da yaranta duka, Arifa, Aswa, Sumaira da Afnan. Tana tare da amintattun hadimanta har mutum huɗu, sai kuma Fulani Adama wadda ta buƙaci zuwan ita ma. Tana tafe da hadima ɗaya, sai ɗiyarta da bata aurar ba Afra. Ko kaɗan Fulani Aishan bata so zuwan Adaman ba, amma sai ta dake, ko a fuska bata nuna ba, tunda mai martaba da kansa ya buƙaci hakan. Da fari Adaman ita ma zuwan sam bai mata daɗi ba. Amma daga bisani da suka yi magana da Hajiya Fauziya sai ta ce da ita, ai kamar dama ce kika samu, damar da za ki nuna da shi kansa yaron kina ƙaunarsa. Dama ta biyu kuma za ki iya sanya idanuwa ƙwarai.
To.